Shugabanninmu kuma Allah ka yi musu jagoranci, ka ɗora su akan abin da yake mafi daidai, ka ɗora su akan dukkan hanyar da za ta kawo matsala da magance wannan abun. Allah ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, yadda muke kyautata musu zato, Allah ya sa a gurinka ma sun fi haka. Ya Allah, ya Allah, ka yi musu jagoranci. Ciyaman na ƙaramar hukumar Ikara yana ƙoƙari, yana kira jami'an tsaro, ya kira wannan, ya kira wannan. Muna roƙon Allah ya taimake shi. Allah kar ka gajiyar da shi. Muna mai addu'a, muna mai fatan alkhairi. Allah ya sa ya magance wannan matsalolin baki ɗaya. Allah ya masa jagoranci, Allah ya mana jagoranci baki ɗaya, zo da ƙasar mu lafiya. Saƙo zuwa ga shi shugaban ƙaramar hukuma na Ikara, zuwa ga mai girma sarkin Ikara, da reps ɗinmu, da sanato, da duk wasu manya namu, da malamai. Ita fitina farkonta a sani ba a san ta ba. Tun kana ji nan tsilli, nan tsilli, nan tsilli, wata ran suka sha mamaki. Tashi ake a ɗau mataki tun da wuri. Akwai fitilar da ana iya kashe ta, a danne ta tun kafin ta yi kamari, tun kafin ta kai inda ta kai. Amma idan aka bari ta fi ƙarfin mutane, to billahi allazi la ilaha illa huwa, idan da bokitin ɗaya na ruwa na iya kashe ta, yanzu sai an kawo tankoki na ruwa ba su kashe ta ba. Da haka hukumomi da shugabanni su sani, a yi bincike a gano, shin masu zuwa suna tare mana hanyar nan, shin masu zuwa suna ɗaukar mana mutanen nan, shin 'yan gari ne ko baƙi ne, haurowa suke ko kuwa 'yan gari ne? Wannan bincike shine a matakin farko da za a fara yi. Idan 'yan gari ne, a gano suwaye. Muna cikin aminci, muna cikin zaman lafiya da mu da iyalanmu da gonakinmu da gidajenmu, iyaye da kakanni. Suwaye suke so su samu mana tashin hankali? A gano suwaye. Yanzu zaman lafiyan da muke da shi shekara da shekaru da suke so su lalata, su gurɓata, ko me suke nufi? A zauna da su, a gano suwaye, a ɗau mataki a kansu tun kafin abin ya wuce guri. Idan kuma baƙi ne, ba 'yan gari ba ne, ba 'yan ariyar ba ne, ba 'yan yankin ba ne, to a tabbatar an yi dokar da tsarin da a sa dokar da kar wani ya tsallako mana, ƙila a ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. A kuma ɗau mataki a dukkan wata hanya da aka san hanya ce ta shigowar baƙo, sannan garuruwa da ƙauyukan da suke kusa da hanyoyin suke su kuma ba da haɗin kai. In sun ga wani baƙuwar fuska ko wanda ba a gane mai ba, su kawo saƙo. Don malam, a cikin binciken da muka yi shine mutane sun ɗauka cewa a ɗau soja, a ɗau 'yan sanda, a ɗau 'yan banga zai iya kashe wannan matsalar. Wala bai kashe ta. Wato idan ba a samu haɗin kan al'umma ba, wato idan mai ɓarnar ya zo nan ya yi ɓarna, in yana tare da wani a kusa da gurin ko a garin, to ko da kun tafi ku kai mai hari, kafin ku je ya samu labarin za ku zo. Idan ana tsammanin ganin shi a nan ne, to sai ya tashi daga nan sai ya dawo nan, kuma yana kallon ka, yana kallon lokacin da ka zo. In ba a yi hattara ba, tun da a nan yake kuma kai ya san ta inda za ka zo, ko dai ka biyo ta nan ne ko ta nan ko ta nan, to in ya ga dama sai an tabbatar mai ka matso, sai ya kewayo i biyo ta bayan ka, kai ma din sai ya lalata ka. Shi yasa sai a yi ta yaƙin ka gaba a cin nasara. Kai wata barakar ma, jami'an tsaron ma da ake ƙoƙarin a samu zaman lafiyar da su, su ma suna daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawar akan matsalar. Da haka dole sai an yi ƙwaƙƙwaran bincike tukuna da nazari. Jami'an tsaro suna ƙoƙari iyayi, amma mafi yawancinsu buƙatar aljihunsu ta fi yawa. Da haka a ɗau mataki na abin da ya shafi bincike a gano, sannan a kuma ɗau mataki na tattaunawa da waɗanda za a iya tattaunawa da su, da kuma ɗaukar mataki na wuta ga waɗanda za a iya ɗaukar mataki na wuta da su. In an yi wannan, za a samu zaman lafiya. Don haka a dunkule, dole sai an samu haɗin kan dukkan garuruwan nan da suke kewaye da mu, Waɗanda ta nan ne ake iya shigowa, kuma bincike za a yi mai tsauri sosai, ba zargin su za a yi ba, a tattauna da su, ta ina da ina kuke ganin motsi ko ana shigowa. Yanzu nan nan mara yake gaya mun fa akwai wasu ƙauyuka da a jiya satin nan ne ma ko yaushe ne?
Jiya ba su kwana gida.
Jiya jiya wajejen kwanan jalana.
Duk Amurkan suka kwana.
Ba su kwana a ƙauyukansu ba, duka sai tahowa suka yi suka kwana a Malikanci. Jiya jiya fa, yau kwana ɗaya. To wannan abun yana buƙata a je a yi dogon nazari, kuma a je a yi bincike. Me yasa ba su kwana a gida ba? Tsoron da suke yi, ta ina ake shigo musu? Kuma wannan yana nan nauyi ne akan shugaba na ƙaramar hukuma, nauyi ne akan dukkan reps da sauran 'yan majalisunmu wanda suke halakakin su ne na farko. A je a zauna da su a yi wannan. Allah ka amintar da mu. Zaman lafiyar da muke da shi a wannan gari na Ikara a baya, ya Allah ka dawo mana da shi, ka kuma tabbatar mana da shi. Kuma al'umma a tashi da addu'a, sai an sa addu'a a gaba. Idan wani abu muka yi Allah ya jarabce mu da wannan abu, Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon tuba. Wala malam, mun taɓa zuwa da wani bawan Allah wani ɗaurin aure a nan yankin Kano ɗin nan, ta wajen tudun waɗannan da sauransu, a Sokoto yake, limami ne daga cikin limaman a Abuja. Wallahi malam, da zafi yawa aka fito waje aka yi shimfiɗa, ana ta fira, ana ta bacci, ya ga dabbobi a waje, ya ga waye. Wallahi malam, sai muka ga yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Muce, "Malam, lafiya?" Aika ce a bari kawai. Ya ci kuka ya gaji, ya ce wallahi a su, wallahi malam, rabon da dai mutum wai dare ya yi ya fito ya yi shimfiɗa a ƙofar gida ya zauna ya fira, ya ce ya rantse da Allah sama da shekara 20 ya manta da wannan. Wannan su ya zama tarihi. Ka fito kai fira wai ya zama tarihi. Allah kar ka kawo mana wannan yanayi. To sai ya ga irin nan zaman lafiya da aminci, kawai sai ya tuna da yankinsa, kawai ya fashe da kuka. Ai zaman lafiya ba abin da ya kai shi. Yasa Bahaushe ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ya fi zama sarkin ma. Sai ka yi haƙuri, sarki ya fi zama sarki. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da waɗannan yankuna namu lafiya. Allah ka zaunar da wannan yanki namu lafiya da ma jihar Kaduna baki ɗaya. Allah ka amintar da mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka amintar da mu, ka amintar da ƙauyukanmu da cikin garinmu, ka amintar da gonakinmu da dazuzzukanmu, ya Allah. Ya Allah, waɗannan fitintunu, Allah kai mana maganinsu. Ya Allah muna roƙonka, waɗanda suke ƙoƙarin kawo mana wannan tashin hankali da rashin zaman lafiya, ya Allah muna roƙonka, in a iliminka na gaibu ka san za su shiryu, shiryayyu ne, ya Allah muna roƙonka, Allah ka shiryar da su. Idan ba za su shiryu ba, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka isar mana a kansu, ya Allah. Shugabanninmu kuma Allah ka yi musu jagoranci, ka ɗora su akan abin da yake mafi daidai, ka ɗora su akan dukkan hanyar da za ta kawo matsala da magance wannan abu. Allah ka ɗora su akan daidai, ya Allah. Yadda muke kyautata musu zato, Allah ya sa a gurinka ma sun fi haka, ya Allah. Ya Allah ka yi musu jagoranci. Ciyaman na karamar hukumar Ikara yana ƙoƙari, yana kira jami'an tsaro, ya kira wannan, ya kira wannan. Muna roƙon Allah ya taimake shi. Allah kar ka gajiyar da shi. Muna mai addu'a, muna mai fatan alkhairi. Allah ya sa ya magance wannan matsalolin baki ɗaya. Allah ya masa jagoranci, Allah ya mana jagoranci baki ɗaya, zo da ƙasar mu lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.